Ƙarfe 11:30 na rana, APC ita ce akan gaba. Har sanda na yi granting interview a NTA, har sanda muka sake magana da DIG, na ce DPOs ɗin Kano gabaki ɗayansu ba wanda yake goyon bayan mu. Duk gaba ɗaya sun koma APC suke goyon baya. Mu ne, ni ne, sai da har muka yi magana tukunna. Suna cewa rogo su Idi Zare sun je ga DTO a DC ɗin da ya je, ku je kowaye, ku je ku kama shi. Ba ga ƙuri'a nan a ƙasa duk an zubar da ita ba tukunna, sai daga baya aka sake dawowa zaɓen. Da su a jirgin yake magana. Amma mutum ya zo shi kawai yana zaune, bai ma san yadda aka yi zaɓen ba, kawai yana yawon ta zubar a jihohi ko kuma yana nan a cikin kawai yana cewa shi ya sa wani, shi ya sa wani, shi ya sa wani. Yana yawon deal ɗinsa. Ha, kwanan nan an zo ana yin maganganu a kwanan nan, har Gwarzo, har Gwarzo, ni da wanda yake daga Gwarzon ya gaya mana sai fa mun bashi ɗauki. Ba daga gidan da muka bada security ɗin da suka je suka bada security a Gwarzo ba. Ko gwale guda 50 muka kai wanda muka kawo daga Abuja, da wanda ya gansu da umarnin wanda suke ɗauka, wanda ba shi da kokoban nan ba. Saboda haka courage ya kamata a ce ku yi samonin yadda kuka yi wannan abun. Wallahi summa tallahi na ji daɗi, kuma kuna da 100% backing ina. Kuma ni ina so ma ku yi ƙoƙarin attaching ɗin sunana ma daga kai, ku mai da shi forum ɗinku ne na Kano ta Kudu. Ku tsaya, duk abin da zai janyo muku ci gaba a yankin ku, ku tsaya a kansa. Duk abin da zai janyo muku matsala a yankin ku, ku kauce masa. Duk abin da za ku yi amfani da shi kuma gobe a lissafa a sa muku adireshi, kuma ku yi. Yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma wallahi zan goyi bayan ku. Finally, kamar yadda ya magana a roƙonsa da i na ƙarshe, ɗaya daga cikin damuwata a tenuwata, duk abin da nake shirin yi, ba wanda yanzu hankali na ba a kwance yake ba kan cewa na yi exceeding. Duk abin da na ce zan yi, na yi, alhamdulillah. Dan ba taɓa da za a iya samun nasara da na samu. Ƙididdiga tana nan kuma ba ta ƙarya. Kuma ko ka ce ba haka ba ne saboda son zuciyarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci masu rubuta, kuma in har gaskiya ne, Allah zai sanar. In ka ji mutum yana kuka, watakila.